Turƙashi, samarin Arewa sun fara cincirindo da ribibin 'yar gwamnan Katsina Amina Dikko Radda. Tun kafin a rantsar da gwamnan Katsina wato Umaru Dikko Radda, ya kasance samarin Arewa sun fara crushing, wato sun fara cincirindon neman auren wannan ɗiya tasa mai suna Amina Dikko Radda. Lalle wannan abu yana so ya zama ruwan dare, domin ko tun kafin a rantsar da gwamnan mutane suka fara ganin hotunan yarinyan yana shawo a shafukan sada zumunta. Wanda hakan ya saka samari da dama suka fara ƙoƙarin yadda za su yi su burge yarinyan domin ta ce tana son su. Wanda hakan jama'a da dama sun ƙalubalanci wannan abu, wasu kuma suna goyon bayan hakan. Wanda har ta kai ga Isa Ali Pantami ya yi magana a kai tafsirin da ya yi a watan Ramadan ɗin da ta gabata. Wanda Isa Ali Pantami ya nuna ɓacin ransa game da lamarin, inda ya soki al'amarin kan cewa bai kamata samarin Arewa su dinga yin haka ba. Su zo social media su ɗauki hoton 'yar mutum su ce suna son ta, a gaya babanta haka ba. Ya ce musulunci ya yadda ka nemi aure amma ba ta wannan hanya ba. Isa Ali Pantami ya ƙara da cewa mutum idan yana son neman aure tashi zai yi ya je har gida ya samu baban yarinya, ba wai ya zo bainan nasi ya dinga nuna sha'awar neman aurensa ba. Baya ga haka dai ga wasu abubuwa da muka ɗauko muku domin ku gani inda ake cakwakiya yanzu haka a social media akan yarinya. To da farko dai ga mutum na farko, Abubakar Abdulrazak na Kadoma daga Facebook, inda ya ce, ku taya ni da addu'a daga jin labarin zan kai kuɗin Amina ɗiya ga Baba Umaru Dikko Radda. An samu wani bawan Allah ya sako kai kuma ya fi ni kuɗi. Labari ya same ni ma da mota yake zuwa. Don Allah ku taya ni bawan Allah nan haƙuri. Muttaka Umar Tinubu, mun shaƙu da Amina, ba zan iya rayuwa ba ita ba. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani ga hotonsa, har ma Photoshop ya yi wato editing ya saka ya haɗa da shi da kuma Amina. Sai mutum na gaba kuma Abubakar Sadiq Sani, inda ya ce wani abu sai ma ranar bikinmu da Amina Dr. Umaru Radda. Gashi nan shi ma dai ya saka hotonsa da na yarinya. Baya haka kuma sai MD Al'ajabudil ya ce kai malam, anya yarinya nan ba daga aljanna ta gudu ba kuwa, Amina Dikko Radda. Wanda hakan ya jawo masa shi ma cece kuce kan mutane suka dinga yin magana akan wannan abu, kan cewa me yasa mutane suke aikata irin haka. Kana daga nan sai Muhammad Inuwa Awwal ma ya ce Amina Dikko Radda, ya Allah ga bawanka Muhammadu cikin matsananciyar soyayya, alfarman wannan wata mai albarka ka bani Amina. Shi ma dai ya wallafa hoton yarinyan kuma ya nemi bukatan ta aure shi. Kana daga nan Abdullahi Abace ce gimbiya uwar mata Amina Dikko Radda, shi ma ya saka ya ce ba za a bar shi a baya ba. Kana daga nan sai Muftahu Salisu Hotoro ya ce alhamdulillahi masha Allah. Bayan su Muftahu Salisu Hotoro da Amina Dikko Radda suka dawo daga sharholiya bayan dogon honeymoon da suka je, duk da na san maƙiya sai sun ce Photoshop ne ko editing, to wannan kama ya ma kaddara cewa har sun yi auren ne, sun dawo daga cin amarci, wato sun suka sauka daga jirgi shine suka haɗa wannan hoto, wanda dai daga kaga hoton kai ma ka san cewa dai an dai haɗa ne. Sai kuma Musa Kuraye Galadima ya ce ya Allah kai kaɗai ka san irin son da nake wa Amina Dikko Umaru Radda. Allah ka sa yadda nake son ta ita ma ta so ni alfarman Annabi da Alkur'ani. Na kasance na tsinci kaina a cikin soyayyar Gimbiya Amina, kuma so ne daga cikin ƙashin zuciyata wanda hakan ka iya jawo min faɗawa wani hali, kuma ko da nan gaba idan kun ji ni shiru to ba komai ne ba face soyayyarta. Dan Allah 'yan uwa ku taya ni yaɗa wannan saƙo nawa, ko Allah ya sa ta dube ni da idon soyayya. Ya Allah duk wanda ya taya ni yaɗa wannan saƙon zuwa group uku, Allah ka haramta masa shiga wutar jahannama, ka sada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina son ta Kuma ba zan daina son ta ba saboda soyayyar da nake mata ta wuce misali. A taimaka 'yan uwa, please and please, ladies and gentlemen. Ni ne nata MKG Galadima, na gode. Shi ma dai MKG ya suburbuɗa bayanansa inda ya nuna shi ma yana son yarinya. Ga dai hoton da ya saka, shi ma ya haɗa hoto da nata. To daga nan ne dai za mu tsakuro muku ga kuma abun da shi kuma wannan mutumi comment ɗin da aka masa. Abban Hanif ya ce, saboda babanta ya zama gwamna ba ƙarya kake, saboda babanta ya zama gwamna kenan shi yasa kake son ta. Sai Harun Abdullahi ya ce, fatan alkhairi. Na'im Sani ya ce, Allah ya amince maka. Abubakar Muhammad Muhammad kuma ya ce, Allah ya zaɓa ma abun da ya fi zama alkhairi. Mustapha King ya ce, fatan nasara. Sahabi Musa ya ce, rayuwa kenan. Kaɗan daga cikin comment ɗin da aka yi wa wannan MKG Galadima kenan. Sai mutum na gaba shi ma El Ibrahim M Inuwa ya ce, zan yi tattaki daga Adamawa har Katsina don na je na nemi auren Amina Dikko Raɗɗa. Wani gudunmawa za ku ban? So makaho ne. Shi ma gashi da ya wallafa hoton yarinya. Kana daga nan kuma sai jama'a suka fara su burbuɗo mai comment, inda Sojiyon Amiratul ta ce, Allah sarki, gashi ni ma ina Katsina, zan raka ka. Sai Amina Suleiman ta turo masa da good luck. Sai Bilyamini Ibrahim Mustapha shi ma ya ce, ba ma ka shirya tafuwar ba, ai sai baka ma shirya ba tunda har gudunmuwa kake jira. Sai Awul Adamu Jan Jimeti dan Jimeti ya ce, likkafa ne. Kana daga nan sai Usman Sa'ad Jimeti ya ce, ka shagala ai, ta zo har gida nan Yola ka gagara neman ta, sai da ta koma Katsina ne zaka neme ta? Tun lokacin da take AUN ya kamata ka fara neman ta ai, gashi ganin ta a sawwaƙe, amma yanzu ta koma garinsu, ta yaya za ka fara shiga gidan gwamnati ko gidansu neman ta? Sai Abdulkadir Majidaɗin Ciro Manganye ya ce, congratulations. Aliyu Haidar Adam ya ce, Allah renu Lawal. To masu sauraro, waɗannan su ne abubuwan da suka faru a wannan kwanaki inda ya faru da Amina Dikko Raɗɗa, ɗiyar gidan Umaru Dikko Raɗɗa wanda ya ci gwamna a Katsina, wanda jama'a da dama yanzu samarin arewa suka haukace a kanta. To menene ra'ayinku game da wannan haukacewa da aka yi akan wannan yarinya? Sai ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, muna nan muna daku. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.